Maganin kuncin rai, maganin bakin ciki, maganin damuwa shine idan damuwa ta same ka, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. An ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san kana jin bakin ciki, to ga maganin bakin ciki, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. Ina fata ana fahimta. Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne, akwai wanda shi yana da raunin zuciya, ya nemi aiki bai samu ba, sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba, sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki, dai ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci ba ne, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa, kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halattu malan lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi, wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika kuma zaka tafi. Da kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani bakin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na bakin ciki, to sake komawa ga Allah. Shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa, maganin kuncin rai, maganin bakin ciki, maganin damuwa. Shine idan damuwa ta same ka, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. An ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san kana jin bakin ciki, to ga maganin bakin ciki, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. Ina fata ana fahimta. Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne, akwai wanda shi yana da raunin zuciya, ya nemi aiki bai samu ba, sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba, sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki, dai ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci ba ne, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa, kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halattu malan lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi, wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika kuma zaka tafi. Da kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani bakin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na bakin ciki, to sake komawa ga Allah. Shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa, maganin kuncin rai, maganin bakin ciki, maganin damuwa. Shine idan damuwa ta same ka, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. An ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san kana jin bakin ciki, to ga maganin bakin ciki, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. Ina fata ana fahimta. Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne, akwai wanda shi yana da raunin zuciya, ya nemi aiki bai samu ba, sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba, sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki, dai ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci ba ne, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa, kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halattu malan lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi, wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika kuma zaka tafi.
Da kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani baƙin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na baƙin ciki, to sake komawa ga Allah. Shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa, maganin kuncin rai, maganin baƙin ciki, maganin damuwa. Shine idan damuwa ta same ka, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. An ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san kana jin baƙin ciki, to ga maganin baƙin ciki, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. Ina fata ana fahimta. Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne, akwai wanda shi yana da raunin zuciya, ya nemi aiki bai samu ba, sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba, sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki, dai ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci ba ne, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa, kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halattu malan lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi, wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika kuma zaka tafi. Da kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani bakin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na bakin ciki, to sake komawa ga Allah. Shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa, maganin kuncin rai, maganin bakin ciki, maganin damuwa. Shine idan damuwa ta same ka, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. An ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san kana jin bakin ciki, to ga maganin bakin ciki, je ka yi tasbihi kuma je ka yi sallah. Ina fata ana fahimta. Don haka kai ma idan kunci ya dame ka, ko da na duniyan ne, akwai wanda shi yana da raunin zuciya, ya nemi aiki bai samu ba, sai jini ya tashi. Ya nemi wani abu na sarauta ko na mulki ko na abu na siyasa bai samu ba, sai hankali ya tashi. Ya ƙwalla Faransa akan zai samu wani abu, ya yi tsammani tabbas Allah zai bashi, sai zama kamar alkawari suka yi da Allah. Don haka tunda bai samu ba yana jin bakin ciki, dai ba zai iya cewa Allah ransa ya ɓaci ba ne, amma lisanul hal ya nuna kamar ransa, kamar dama alkawari suka yi. Saboda ai na roƙa bai ban ba, na yi sadaka, na yi kaza, ya aka yi bai ban ba, a halattu malan lubada. Mutane masu irin wannan, ku koma ga Allah, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Wallahi ka rage wa kanka bakin ciki, zaka mutu da wannan bakin cikin, kuma wallahi zaka mutu wani yana kan kujerar. Kuma duk abin da kake tsammani da zaka yi, wani zai yi, kuma kana can kai kuma kana haɗuwa da mala'ika kuma zaka tafi. Da kar ka bar wannan duniya ta sa ta shagaltar da kai har ka manta da abin da Allah ya ɗora maka wai saboda wani bakin ciki. Idan kuma wani abu ya dame ka na bakin ciki, to sake komawa ga Allah. Shine yawan tasbihi da kuma yawan sallah. Sallah tana maganin damuwa.